بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna, inda aka sani da masallacin Umar bin Al-Khattab da ke nan Sirar Locust a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, musamman a irin wannan wata mai albarka, watan Lamarana, inda yau muna 8 ga watan Lamarana, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan biyun Grigori 2026. Cikin jeren giyar karatuttukanmu, wannan shine karatu na shida a ɓangaren iyayenmu mata, wanda muna nan cikin Suratul Buruj har yanzu dai ba mu sauka ba, saboda bi a hankali da muke, domin karatun yana ɗauke da wa'azoza ne da wa'azuzzuka da kuma ɗaukar izina. Da haka ba buƙatar mu mu yi mu sauke ba, mu dinga fahimtar ma'anonin abin da za mu haɗu da Allah lafiya. Muna roƙon Allah agajinsa da ya mana mai kyau, ya ba mu ikon aikata kyakkyawa. In jama'a na biye da mu sau da kafa, za su gane cewa lallai har yanzu mun ƙarasa kutila ashabul ukhdud. Allah ya tsine Wa mutanen Gwalalo. Waɗanne irin mutane ne na Gwalalo? Sai muka ambaci abin da ya tabbata a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga bakin mai gidan namu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce duk abin da ya faru a baya, wa ke ba wa Annabi labari, tunda bai zo a siyakin Alƙur'ani ba? Ko mun gane wannan da kyau ko? Shin komai ne idan an gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga gurin Allah yake zamowa Alƙur'ani, ko kuma Alƙur'ani daban, wahayin waɗansu labarbaru kuma da bayaninsu yana zuwa ne a matsayin Allah yana ba wa mutane labari ta harshen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Jama'a, mun fahimci wannan gabar da kyau? To shine malamai sai suka ce duk abin da ka gani Annabi ya ba da labari a kansa, to tabbas haka maganar take. To amma ba ta zo a yayin da ake sauke Alƙur'ani ta zamo Alƙur'ani ba. Eh, haka yana faruwa. Jibrilu zai zo ya ba da labarin wani abu daga gurin Allah, amma ba yana nufin Alƙur'ani ba. Na ɗaya daga cikin misali shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya zauna, sai ga Jibrilu ya zo. To shi kenan sai yake cewa a ce Allah yana gaishe da Nana Khadija. Cabbi jam. Na'am. Kaga wannan wani labari ne shi ma. Yanzu lokacin da aka ba da labarin Annabi Musa, an ce masa ya zaɓa cikin zai yi kiwo na tsawon shekaru 8. Fa in atmamta asharan fa min indika. In ka cika 10 nan daga gare ka ne. Amma uridu an ashuqqa alayka. Ni dai mai gidan yarinyar ubanta ba na so in tsananta maka. Kiwo na shekara na 8. Amma in ka cika 10 naka ne. Kenan da zai cika shekara 10 mai gidan zai so haka. Amma dai ba so nake in tsananta maka ba, 8 ɗin ma ya yi. To da Allah zai je gidan ku yi kiwon shekara 8 don ku ba shi ya. Na'am. To wannan abin sai ya burge manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, har Annabi yake cewa sai ina Allah Allah Jibrilu ya dawo dan in tambaye shi, shin Annabi Musa da aka ba shi zaɓin tsakanin shekaru 8 zuwa shekara 10 nawa ya yi? Shin daga yin shekaru 8 ya tasa matarsa a gaban suka yi gaba, ko kuma ya tsaya ya cika musu shekaru nawa? 2. Ya zama shekara nawa kenan? 10. Jama'a, ko mun gane wannan gabar da kyau? To shi kenan sai Jibrilu ya ce to ai annabi ne na Allah, shi kuma annabi na Allah karimi ne, da aka ya cika musu shekaru 10 cif, sannan ya ɗauki matarsa kai gaba. Wannan kaga shi ma labari ne da Allah ya bayar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Domin shi annabin shi ma Bai san gaibi ba. Duk abin da aka zo aka tambaye shi game da abin da ya shafi gaibi baya bayani. Qul law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wa ma massani as-su. Yace lallai da ni na san gaibi, to lastakthartu min al-khair, da na yawaita wa kaina arziki da dukiya, shine alkhair ana, wa ma massani su, da cuta ba ta taɓa samuna ba, domin da ban auka zuwa ga abin da zai cutar da ni ba. Amma tun da ban san gaibi ba, ni ma ina rayuwa ne ƙarƙashin yadda Allah ya ƙaddara zan rayu. Shi yasa za ka ji a hadisul qudusi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai a ce fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jalla, cikin abin da ya rawaito daga gurin ubangijin shi mai girma da ɗaukaka, kaza kaza kaza, ya ibadi, ya ku bayina, ya ibadi, ya ku bayina. Kaga wannan riwaya ce daga gurin Jibrilu, daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Amma me yake faruwa? Ba ƙur'ani ba. Sai zama Allah yana haska wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama labarbarun mutanen da, don shi ya ɗauki izina, ya karantar da tashi al'umman don su ɗauki izina daga gare shi bayan Alƙur'ani da ya saukar. Ina fatan mun gane wannan. Don haka na a ba ƙur'ani zalla. Akwai wanda suka ce su ƙur'ani ne kaɗai abinda za su runguma. To amma kuma sai ga ji sun ce bismillah wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin, sai a ce to daga ina ku samu wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin bayan baya cikin Alƙur'ani? Kuma ya sanar da ku idan za ku buɗe karatu ku ce Bismillahir rahmanir rahim? Kai ka iya fassarawa da Hausa, wannan kan daidai ne, amma Annabi ba zai iya fassara Ƙur'anin shi a ɗauko daga gurin shi ba. Kaga wani abu ne na daban. Allah ya shirya da mu. Wannan hadisi da muka karanta hadisi ne da ya tabbata. Mun gama karatun hadisin ɗan yaron nan ko abinda za mu ɗauki izina a ciki shine lallai duk wanda ya kafe akan bin millan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in yana kan doron gaskiya sai an zage shi, sai an ce bai yi ba, sai an ce bai iya ba, kuma duk alkhairinka sai wani ya kushe. Na'am, kuma mafi sharrin abun da mutum zai ji baƙin ciki da damuwa a duniya shine mafi kusa da kai ya dinga faɗan munana a kai. Ko da ko ƙarya ya je ya faɗa, sai a ce to waɗannan fa 'yan cikin gida ne, su fa a gidan suka tashi, ko kuma su fa a gidan suke kaiwa da komowa, su fa kaza kaza kaza. To kaga mafi sharrin abin da wani zai jefe ka da shi, babu wanda ya fi kusa da kai. Shi yasa mafi munin al'amari a rayuwar duniya, ka aminta da mutum ya ha'ince ka. Jama'ar musulmi, ko mun gane wannan da kyau ko? Duk lokacin da ka aminta da mutum ya ha'ince ka, to ya fi maka zafi akan dama wanda ka san yana gaba da kai. Shi yasa suka ce munafikin da yake kusa da kai to ya fi cutar da kai sama da munafikin da yake gefe. Shi yasa duk abin da za ka yi na sirri da amananka, ka nemi wani wanda za ku yarjejeniyar amana, Musamman a yanzu da yarjejeniyar da abubuwan suka yi ne, suka yi tsanani, suka yi tashdidi. Dama Annabi ya ce za a ɗauke amana a ban ƙasa gaba ɗaya, har ya zama a cikin ƙabila ba a samu ba sai mutum ɗaya. Wani gida ne yake zuwa yana karantarwa, yana shiga yana fita, amma in ya zo sai ba da labari. Idan ya zama babban mutum ne, to sai ya zo yana cewa ai ni da nake shiga nake koyarwa a gidan, ni na sani abin da yake faruwa. Ko kuma ya ɗauki wani abu mummuna ashhadu a wuyansu ya laya doki, in ji mai ragajau, wai Allah kar ka tsaye da ni ranar shaida. Ta fa gama duk wani fitina da duk wani kinibibi da duk ƙarya, ba haka ba? Ya fita muku, za ku iya ɗaukan ya a gida tana muku hidima, wallahi ba mai kawo muku sharri sai ita. Za ku ɗauki tsohuwa ta ne muku hidima, wallahi babu mai kawo muku sharri da fitar da sharri daga gidan sai ita. Za ku ga kamar shiru-shiru ne, ba sa komai, amma sai ka ga fitina ya faru. Ko biyu ne a gidan, to fitina a shaddu. Za ta iya ɗaukan wata a matsayin uwar ɗaki, ita kuma idan tana son gulma ya yi yawa, ɗan sabulun ta in mun gane ɗan kazanta, ɗan kazanta, me yasa? Saboda a dinga ba ta information. Duk da ta fita anguwa sai ta tambaya da mai gida ya tashi ƙarfe nawa ya fita, ko tafiya ta yi kullum tana neman mai labari. To sai ka toshe kunnenka, ba kowane labari ne in an kawo maka akan wani za ka ɗauka ka mai da shi abun yanke hukunci ba. Sai ka nemi zaɓin Allah akan duk yadda ka samu kanka. Allah ya tsare ka daga masu baka labari munana akan ba haka ba. Shi yasa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan wani ya zo muku da wani labari da ba ku aminta da shi ba, fatabayyanu ai fatasabbatu, ku nemi tabbatan magana, shin haka take ko kuma za ka ga kuma al'umma sun tsane ka gaba ɗaya, ba don komai ba, ba kuma don ba ka son gaskiya ba, ba kuma don haka maganar da aka yada a kanka yake ba. To amma dole sai kai haƙuri. Annabi ya ba da labarin wata mata mai shayarwa. A gaɓar da ta zo na uku bayan na farko, wanda ba shi za mu ɗauki izina ba gare shi, na biyu na tsakiyan kenan, ta zo ta zauna. Annabi yana ba da labarin waɗanda suka yi magana suna tsumman goyo, suna shan nono, kamar yadda yanzu muka ƙare wannan labarin wannan mutumi da ya ɗora mutanensa akan su dinga jefa ‘ya'ya a cikin mai wannan mu'minai a cikin ai ɗan bayanta bai iya magana ba, nono yake sha, amma sai ya ce ya umma isbiri fa innaki alal haqq. To shine wannan mata ita ma ta zauna gindin bishiya, sai ga a wani gari daga cikin alƙaryu ko kuma karkara an fito da ita, an ɗaura mata dangwalinta, an ɗora mata aka, ana wartakarta, ana koranta a gari kamar ta zamo annoba. Ana ta ƙeyarta, ana karuwar banza, kaza kaza, ana hankaɗarta, tana kuka, kuka na irin ƙunci.
Da damuwa da baƙin cikin me yasa aka sa ta cikin wannan yanayi bayan ba haka ba ne. Amma duka a gagara imani da ita, a gagara yadda da ita. Dole kuma sai ka samu wasu suna jin anya abun ba haka ba ne, haka ne kuwa? To amma ba su da galihu, ba su da rinjaye. Waɗanda suke da rinjaye su adda rinjaye. Haka aka dinga wartakanta tana hasbi Allah, hasbi Allah, Allah ka isa mini, Allah ka isa mini. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To shi yasa malamai suka ce duk mutumin da yake tsammanin an masa sihiri, bayan ya yi hasbi Allah, Allah ka isa mini, Allah ka warware abin da aka yi min na sihiri, Allah ka warware matsalolin da aka yi min kaza. Malamai suka ce idan ka ga dama za ka iya cewa Allah ka mai da wannan sihirin akan wanda ya mini, in ba ya son rayuwarka, to zance yake so da kai, wulaƙanta ka yake so yi. Sai ka ce Allah ka mayar da makircin sihirin da aka yi min zuwa ga wanda yi, Allah ka warware ka warkar mu.
ولا يحيق مكر السيء إلا بأهله.
Ita wannan mata ta ce tana faɗan hasbi Allah, sai wannan matar ta kalli yarinyar, ta kalli ɗanta, oh wane na kai kan kada Allah ya sa ka zamo irin haka, duk gari a tsane ka, kowa da abin da zai faɗa a kanka, to ka sani kai ma ba ka iyawa ba, ai ba ma ba ka gama. Na'am, a daidai wannan gaɓar yaron nan da yake shan nono, sai da Annabi ya sanya yatsarsa babba a bakinsa yana gwada yadda yaron ke zuƙan nono, sai yaron ya shike hannun shi, sai ce Allah ka sa in zama irinta. Ta ce iye yaro, ana nema maka rahama kana ƙi, ga bala'i ana guje maka, ka ce Allah ya sa ka a haka. Sai nan ne ya buɗi baki ya ce ya mama, ki sani mutanen ƙasa ne suka yi mata sharri, amma sammai bakwai duk an ɗauka ana taya ta gurin Allah, Allah ka isar mata. An buɗe ƙofofin sammai gaba ɗaya bakwai. Wannan a addu'a da take yi yana tafiya ne directly, babu shamaki ko cintare, da ya zo kawai zai samu ƙofa a buɗe, mala'iku sun ba da ƙofan ya wuce kai kukan gurin Allah. Ma'ana kukanka directly Allah zai saurara. Kuma cewa take hasbi Allah, Allah kai kaɗai ka isan mu, kenan ba mabauɗa, ba mafaka, ba maguda, ba inda, ba kuma yadda, sai yadda ka yi mini. Yanzu na koma hannunka. Kuma duk wanda aka zalunta ya yi irin wannan addu'ar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana saman bakwai, yana kan al'arshi, zai ce lallai ku zan ɗaukan maka fansa walau ba da hini, ko da bayan wani lokaci, kai haƙuri. Ko mun gane? Kenan ashe duk abin da za ka yi yau a duniya, ka nemi kusanci zuwa ga Allah. Duk yadda za ka yi, wa'azi kake yi, za su zage ka, aikin kirki kake yi, za su zage ka, faɗin gaskiya kake yi, za su zage ka. Duk abin da ka yi sai ka samu maƙiya, musamman idan ka ɗauko ibada kake yi. Yanzu ba dukkanin kuna ɗauko manyan hijabai ku zo masallaci kun zo neman karatu ba? Na'am. Kika cika yawan yi in kina gidan mutanen da su kuma ba sa son karatu, duniya suka zaɓa, in an zo sai a dinga kallon ki ana cewa bururun bururun, Kullum an ɗebi hijabi an je, mu ba mu ga karatun ma abin da yake tsinana mata ba, ko ba su ga abin da yake tsinana mata. Kullum a cikin hijabi, kullum a kaza, kullum a kaza. Suna miki istihza'i. Kar ku manta da Suratul Mutaffifin. Allah ya ce akwai ranar da za a zo mu'minai suna rama dariyar da munafukai da kafirai suka yi musu a ranar tashin alkiyama. Al'ara'iki yanzuruna, a wannan lokacin suna kan benaye, kan shimfiɗinsu, kan gadajen mulki, yadhakuna, su ma suna dariya. Alal ara'iki yanzuru, suna kallon su ana cin mutuncinsu yadda sama da yadda suka ci mutuncinsu. Shine Allah ya ce hal suwibal kuffaru ma kanu. Yanzu shin abin da kafirai suka yi nan ya yi daidai? Shine abin da ya dace su zaɓa wa kansu na sakamako? Jama'a, ko mun gane wannan da kyau? Allah ya shirya da mu. Da haka duk lokacin da ka riƙe gaskiya, to ka kafe a kayi, ka sani mutane ba su za su baka aljanna ba. Wa zai baka aljanna? Allah. Da haka sai yaron nan ya kafe, ya yi da'awa ta gaba ɗaya. Ɗaukan izina da za mu yi a nan shine da yaron ya zo sai ya nemi attention ɗin kowa ya dawo kansu, tunda kowa ya gagara kashe shi, wa zai kashe shi? Wanda yake cewa shi Allah ne. Tunda shi Allah ne, da sai ya turo mala'ikan mutuwa kawai, ba sai ya je ya kashe shi da kanshi ba. Kun ɗauki izina na farko. Izina na biyu shine kwari da bakan yaron aka ɗauka. Abu na uku shine sai da ya yadda ya yi furuci da cewa da sunan Allah, wani Allah ba shi ba, Ubangijin wannan yaron. Da Allah ya ta ilafihim rihlatash shita'i was-sayf, sai ya ce musu falyabudu rabb hadhal bait, su bauta wa ubangijin wannan ɗaki, ba gumakan da aka sa a ɗakin ba. Falyabudu rabb hadhal bait, su bauta wa ubangijin wannan ɗaki, wannan gida. Allah ka ƙare mu cikin imani da kusanci zuwa gare na. Sai Allah ya ce
نعم. ولكم
Annari zatil waqud.
النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Annari zatil waqud, wani wuta, wata wuta ce a bar hurarwa, a bar hurawa, ma'ana an riga an tara gumaguman, an kunna wutan, garwashin ya kama yana zaɓarɓaka, haka aka dinga auka mu'minai a ciki. Idhum, yayin da su, alaiha qu'ud, suna kanta suna zazzaune, ana zaune a bakin wuta, duk wanda ya zo sai a afka shi cikin wannan wuta. Wahu alhalin lokacin da suke aikata aikin, inji Allah, alama ya fa'aluna, game da abin da suka kasance suna aikatawa, bil mu'minina, da mu'minan, shuhud, mu muna shaida lokaci. Yanzu sai ka ɗauka don ɗaukan izina, ashe duk duniya ba wanda yake da labarin wannan matsalar da yanayin da aka samu kai sai wanda ya halicci kowa da komai. Don ba wanda zai baka labarin komai. Kowa yanzu in an haife shi, in babu wani silsila ta magana daga gurin magabata, kabiran an kabirin, Sai ya zamo mai labarin zai zamo ƙanzon kurege. To amma wannan da ke annabi ne, saboda ya zo da silsila mai ƙarfi ne, sannan mutawatiran ne, sai ya zamo ya wanzu har yanzu ba wanda zai tashi ya ce ba a taɓa yin Annabi Muhammadu ba, littafin nan kawai rubuta shi aka yi ko a rubuce aka. Ina fata.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
Allah ya ce wa ma naqamu minhu, ba komai yasa aka dinga ɗanɗana wa mu'minai nau'in kuɗar azaba irin wannan ba, ko kuma kamar yadda sahabi Abdullahi ɗan Abbas ya fassara, wa ma naqamu minhu ai wa ma karihu minhu, ba su kyamaci komai a jikin mu'minan nan ba, illa an yu'minu billahi, sai kaɗai don sun yi imani da Allah, ko kuma ba su aibanta su don wani abu ba, shine wa ma naqamu illa an yu'minu billahi, sai kaɗai don sun yi imani da Allah al-azizul hamid, mabuwayi shayabo, shine al-aziz, wanda ya fi komai gamewa game da buwaya, sannan kuma alhamid shayabo. Babu mutanen da Allah ya kira su kaunu hammaduna, mutane masu yawan cewa alhamdulillahi, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sunan Darimi, kamar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah yake cewa mu ne ya dace mu yawaita ambaton alhamdulillahi. Shi yasa qaumun hammaduna, mutane masu yawan cewa alhamdulillahi. Shi yasa duk buɗe sallah da za ka yi, bayan ka yi kabbara mai, saboda me? Dukkan yabo ya tabbata ga Allah nan maɗaukakin sarki wanda ake yawan yabon shi. Allazi lahu mulku samawati wal ard, wanda gudanan mulkin sammai da ƙasai yake hannun shi. Allah Maɗaukakin sarki shi yake gudanar da mulkin sama da ƙasa. Meye ne wanda mutum zai yi Allah baya ganin shi? Ƙwangen da kike a gida, Allah na kallon ki. Satan kuɗin da kike na mai gida, me yake gudana? Na'am, to wannan shine abin da ake so ka saka a ranka. Allazi lahu da suke da ja.
Na'am.
Allah ya ji kan Malam Ja'far.
Amin.
Yake ba da labari a nan Kano, Kanonsu ta dawo. Aka yi wani hatsabibin boka matsafi. Idan mutum ya je da damuwarsa sai ce, Allah naku ya gagara ne, ai wannan aiki daman sai su. Malam ya ce yaronsa ne yake ba shi labari, wanda ya hidima a ina, a gidan shi. Akwai wanda tsafin shi yake gwada mishi cewa tsafin yana ga yafi ƙarfin kowa da komai. Me yake gwadawa? Yana gwada yafi ƙarfin komai. Na'am, amma Allah kuma ya fi shi. Walau sha a rabbuka, ina ta tsafi yake?
Eh? Waɗannan dukka Allah na barin mutum ne da boka ya sani, shi masanin gaibi ne ta kowane ɓangare, da bai yadda ya mutu ba, da sai dakata, na san abin da ke tafa da kai. Boka ci kaji magani sai Allah. Ko me ya ce masa?
Baban shi ne mutu.
Ya ce ƙarya kake, ubanka ne ya mutu. Ya ce haba, kaga da ya san gaibi da bai wannan ba. Yanzu Hitler dai ba musulmi ba ne, amma ya me ya faru? Ya shirya za a fita yaƙi, sai ga wani daga cikin askarawan sojan ya zo ya ce, ranka ya daɗe, na buga ƙasa, na yi tsatsuba, na duba, na ga fitan nan ba sa'a. Sai ya ɗauki bindiga sai ya harbe shi. Kaga da ya san gaibi da sai ɓoye maganan, domin ya san in ya faɗa za a harbe shi. Ko mun gane? Abun duka a sarari suke, amma sai ga wanda Allah ya hanga. Matsalar da take sa nake yawan magana akan waɗannan gaɓoɓin, saboda mu tattara mu juyo da dukkanin nau'in dangin bautanmu ga Allah. Na'am, kuma mu yadda Allah kaɗai zai mana wannan. Wasama'i zatil buruj ɗin, akwai waɗanda suke fassara shi saɓanin yadda muka fassara. Shi yasa kuka ji mun ɗauko dukkanin maganganun magabata mun ɗora a kayi, saboda akwai waɗanda suke ɗaukan, har na yi bayani daga ƙarshe nake cewa wannan shine asalin abin da malamai suka tafi a kai, hadda wa shahidin wa mashhud, saboda akwai waɗanda suke ganin cewa dole idan ka ga mutum ko ka san watan da aka haife shi. Shi yasa mai hankali cikakke baya bayyana yawan shekarunsa ko ranar da aka haife shi ko wani abu. Me yasa? Suna daga cikin abu uku da ake so ka ɓoye. Wani in ka gani, ka ga yadda shekarunsa yake a takarda, sai ka ce wallahi da ganin fuskar shi ya fi wannan shekaru, ko kuma ya bai kai wannan shekarun ba. Galibi dai ƙarawa ake ko ragewa, saboda mai ɗaukan kwanakin da ranakun, sai su ce wannan yana kan wata kaza ne, to burjinsa kaza. Duk abin da za su yi na tsafi ta wannan suke bugawa. Sannan kuma su ne almunajjimu, ma'ana masu buga ƙasa. Ilimin wannan haramun ne. Wasu sun samu annabi suka ce mutumin nan fa duk abin da ya faɗa yana yawan dacewa. Sai yake cewa shaiɗanu ke ba su labari. Na'am, za su faɗi guda ɗaya na gaskiya, sai su yi ƙarya 100 a bayan mai gaskiyar nan guda ɗaya. Me yasa?
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Saboda a dinga gaskata su. Yau idan mai bokanci ya zo zai baka labari akan wani abu na bokanci, in ya samu guda ɗaya daidai wanda shaiɗanu kafin su istirqa'i sam, su saci ji daga gurin mala'iku, to sai su jeho wa shaiɗanu wannan magana, ɗaya na bayan ɗaya, ɗaya na ƙasa da ɗaya, har su isarwa na ƙasa, na ƙasa kuma ya gaya wa aljanin da ake amfani da shi, shi kuma ya kai wa bokan, bokan kuma sai ya fito ya tasiri. Shi yasa za ka ga duk wani mai mulki to yana da boka. Bokan idan ya tashi zai amfani, ran da ya ji guda ɗaya mai aiwatuwa wanda mala'ikun sama na farko suke tattaunawa, to sai ya zo da magana, sai ya gaya masa. Idan an gaya masa, sai ya dodorido, Sai ya tafi da gudu, sai ce ka tare kaza, ka tare kaza, in ba a tare kaza ba kaza zai faru. Na'am, da an yi haka sai a ga kaza ya zo zai faru, dama Allah ya rubuta ba zai faru ba, sai a ce oh, da ba dan an yi kaza an yi kaza ba, na'am, da kaza ya faru. To gobe idan ya zo da gudu ya ce to ka kiyaye kaza da kaza, zai tuna wancan abun, sai ta masa ƙarya har 100 saboda gaskiyar da ya faɗa ƙwaya ɗaya. To duka wannan yana gwada mana ba mu san mulkin Allah ba ke. Shi ne muka ce nan allazi lahu mulku samawati wal ard, Allah kaɗai ke adda mulkin sammai da ƙasai duka kenan, wa amurahunna, da duk abin da suke manawaya ciki, da mutum da aljan da mala'iku da kowa da kowa. Shine a cikin Alƙur'ani duk sallan da za ka yi sai ka mai da mulki wurin Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, da damun mutane ne masu yawan godiya wa Allah, al-aziz al-hamid kenan. Alhamdulillah qaumun hammadun. Ar-rahman rahim, mai rahma mai jin ƙanshiwa shi Allah kenan, ka ba shi siffar da ta dace da shi. Sai ya ce mai maliki yawmiddin. A wata ƙira'ar bayan an ce mai mulki ranar tashin alkiyama, idan ya ce maliki yawmiddin sai a ce to ana fassara mai gamammiyar mulki.
Na'am.
Domin wa yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama, mulkuhu abyanu, mulkinsa ya fi bayyana, nan ne kowa zai saki komai. Yoto ka zo, na'am, an so tara dabbobi da komai a tsakiya, na'am, an zo da mutane ardul mahshar, aljanu sun kewaye mutane, mala'iku sun zo sun kewaye na sama na farko, na sama na biyu ta yi bindiga, sun zo sun me sun sauka sun kewaye mala'ikun sama ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. In an gama sai Allah waja a rabbuka wal malaku saffan saffan, sai Allah kuma ya zo da mala'iku sahu sahu suna tallafa da al'arshi, fawqahum yawma idhin samaniya, sahu takwas suna tallafa da al'arshi. Shine waja a rabbuka wal malaku saffan saffan. To waji a yawma idhin bi jahannama, sai kowa ya ga ga wutar jahannama an sako ragwamarta ta taho domin masu shigarta. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id, ga aljanna kuma ta ɗauki ƙawanta ga waɗanda suka kyautata aiki masu tsoron Allah ba nesa ba. Sai Allah ya kalli bayi ya ce limanil mulkul yau, kaga mulku abyanu, shine ya ce alladhi lahu mulku samawati wal ard. Duk wani mai mulki, duk wani mai rawani, duk wani mai kaza, ranar mulkin shi ya kwanci.
Allahu akbar.
Ranan rawanin shi ya kwanci, ranan ikon shi babu.
Hisba.
Abdulmalik bin Marwan lokacin da mutuwa ta zo masa, ya ga ƙugiyoyin sun caku a jikin shi, yana jin zafin fitar rai, Sai ya tuna intasharatir ra'iyya, ai ganan waɗanda aka ba shi kiwo sun yawaita a duniya, kuma duk Allah sai ya tambaye shi adadin waɗanda ya ba wa kiwon nan, mai gudanar na adalci a kansu, me ya yi wanda zai kuɓuta a gurin Allah. Duk wanda ya taɓa mulki a nan duniya, to za a je da shi a ɗaɗɗaure. Na'am, kamar yadda wani daga cikin magabata ya mafarki, ya ce ya ga an ɗaɗɗauro Sayyidina Abubakar aka kawo shi gaban Allah, ya ce cabbi. To su Abubakar kenan. Ya ce haka na ga an ɗauko Umar, aka ɗauko Usman, kan ai aune saboda bala'in abin da na gani, ya ce sai ya suma a fagen kiyama. Ya ce yana farfadowa sai ya ji an kira sunan shi. Ya ce da ya je shi ya zauna gaban Allah, sai ya fahimci Allah mai rahama ne mai jin. Wala ya zulimu rabbuka ahada. Allah dai ba zai zalunci kowa da wani abu ba. Ya ce kowanne adalcin shi shine zai warware shi a gaban Allah. Da ko mulkin gida kaɗai Allah ya baka ko ya baki, a ranar sai kin tuna me kika ha'inci mijinki a kai, me kika ha'inci waɗanda aka baki kiwo, ‘ya'yanki da jiko da waɗanda suke ƙarƙashinki, da kuɗin dukiyar mai gidan da komai, sai kin tuna me kika yi.
اليوم تجزى.
Na'am, kaga kenan babbar matsala ce. A daidai gabar kowa zai shiga taitayin shi. To shine ce idan zai faɗi haka, limanil mulkul yau, kowa ya shiru. Allah zai ƙara maimaitawa, limanil mulkul yau, wa adda mulki ga yau, kowa zai shiru. Zai faɗi na uku da kanshi zai ce lillahi alwahidul qahhar, kaɗai mulki yana gurina ni Allah marinjayi akan bayi, ƙwaya ɗaya tilo, ni kaɗai ne da mulki. To fa nan ne za a yi taro manyan malamai na duniya, a je a samu wannan annabi a ce to ka zo ka je ka nema mana yadda za mu yi gaban Allah. Wanda ya je shi a ce nafsi nafsi, wannan a je ya ce nafsi nafsi, wannan a je ya ce nafsi nafsi. Ana zuwa gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, zai ce ana laha, ana laha, ana laha, ni ne mai shiga a yi ceto, ni ne mai shiga a yi ceto, ni ne al'amari yake hannuna. Zai taka je faɗi ya gaida Ubangiji, ya masa jinjina da kirari, sannan kuma komai ya koma gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya sa a kawo mizani don awon ayyukan bayi. Kaga alladhi lahu mulku samawati wal ard, kaga ya gama bayyana ke, shine da mulkin sammai da ƙasai. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Domin komai ya gudana akan idon Ubangiji, ba abin da ya faku ko ya ɓuya a idon Allah Maɗaukakin Sarki. Sai Allah ya ce:
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Idan Allah ya kai mu gobe, jibi kai ko? Ok, to gobe. In kun lura, azumi ya soma maimaita kansa. An riga an gama Bakwai ɗin farko, to an juya, babu wata rana face sai ka samu ka taɓa yin azumi a cikinta a wannan shekara. Ma'ana daga gobe ke. Mun kiyaye wannan da kyau ko? To wannan shine abin da yake gwada mana za mu ƙare. Allah ya ƙara mana imani. Za mu dakata a nan. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Wa billahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara maka tsawon rai mai amfani, ya baka magada na ƙwarai cikin zuriyanka, ya tara mu cikin lada.
Amin.
Kamar yadda shi Malam Chief of Staff ya ce in sanar, ana kan karɓan taimako, wanda duk Allah ya bawa dama sai ya ƙoƙari ya kawo. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Amma akwai tambayoyi. Mai wannan tambaya tana cewa, dole sai a shiga ƙasa ne ko su suka?
Bismillah.
Yawa, yana cewa, tana cewa ita karɓan bashin banki take, tana sana'a da shi, kuma malam ta san an ce babu kyau, amma ita ba ta da wani hanyar da tafi wannan. Menene hukunci ko wani shawara malam zai ba ta?
Shawara, kar ta karɓa. Saboda akwai ruwa a ciki. Ku lura da duk mutumin da yake karɓan bashin banki, zai wuya ya tsira. Kullum akan bashi yake, dole zai dinga cin bashi don biyan bashi kuma, saboda Allah ya tsine wa ruwa albarka. Ba ruwa na sha ba, kuɗin ruwa da ake ƙarawa. Riba. Mun gane? Wannan shine kat. Don za ka ce kana da uzuri, da kafin ka kawo haka, kana ci kana sha, to ka bar wa Allah kanka mana, da cinka da shanka ya koma ƙarƙashin Ubangiji. Ɗan tsakon da uwarsa ta kasa, Allah ke ci da abinsa. Duk yadda za ka yi, bakin da Allah ya tsaga, shi zai ciyar da shi, zai shayar da shi. Wa ma min dabbatin illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Duk wata dabba, duk halitta ke a wurin Allah arzikinta yake, ya san matabbatanta da kuma inda take. Da haka ka bar wa kanka Allah, Allah zai iya maka, zai shiga maka al'amarinka. Ba ni manta akwai yaron da ya zo ya same ni, ya ce, "Malam, ga nan bashi za a bani, za a ƙara min kuɗi, amma jari na ya ja baya, ina ga idan na karɓa zan samu ƙari. Me nake gani na shawari?" Malam sai ya ce mun, ya nace masa, "Kai haƙuri, ina kana da inda kake lanjanawa?" Ya ce, "Eh." Na ce, "Ci gaba da addu'a." Na gaya mishi kalolin addu'o'in da zai dingi kiran Allah da su, sai Allah ya masa fatahi. Shekara ba ta zagayo ba sai babban shi ya fitar da zakka, ana taɗin shi ne yaron, aka ce shi ya kama hanyar sana'a. Da haka yaro ne nagartacce. Sai uban, sai abun nan babban da ya ji, da ya tashi fitar da zakka, sai ya ɗauki miliyan 2 da da za a bashi a ruwa, sai ya ɗauki miliyan 2 sai ya bashi, ya ce, "Ka ƙara jari." Duk wanda ya haƙuri da abu don Allah, awwadahu Allahu khairan min, sai Allah ya musanya masa, ya canja mishi da wanda ya fi wannan alkhairi.
A ranan ya zo ya same ni da daddare yake cewa, malam, ga abin da gaskiya lokacin da ka faɗa na ji haushinka, ina ta tunanin ma da ba kai na zo na tambaya fatawa ba. Saboda shi kaɗai ya san yadda kasuwar ta ja baya da irin challenges ɗin da yake fuskanta. Sai ya ce sai na tuna irin wannan wasiyoyi da kai min, sai zama ga alkhairin ya zo min ta hanyar halal. Ka kiyaye duk abin da Allah ya rubuta za ka samu. To in ma ka gajin haƙuri ka ci shi ta haram, ko kuma ka haƙura Allah ya iso maka da shi ta halal. Na'am.
Wannan tambaya. Assalamu malam, mai wannan tambaya tana cewa assalamu alaikum. Ta ce don Allah ya ake zama a musulunci? Ta ji an ce wai zaman yan wuta ne, misali idan mutum ya zauna ya dafa hannunsa a ƙasa. Ta gode.
Ya danganta ga yanayi da sa'ad da yayin da inda. Akwai inda ake cewa dafel zaman 'yan wuta ne, amma in akwai laruri ba a kiran shi wannan abin nan. Sannan kuma an hana zaman iqa'a, zaman mai kare. Yayin da kare yake zaune za ka ga ƙafafuwan shi na gaba a gaba, shi kuma ya banƙare, to jini al'auran mutum zai iya bayyana ba tare da ya sani ba. Kimtsi da zama irin na mace daban, irin na namiji daban. Shi yasa za ka ga ƙasashen da suke mu'amala da mutane da yawa, idan ka zo daga zamanka za su iya gane cewa wannan mutumin daga ƙasa kaza yake. Kamar yadda ya faru a Saudiya, wata mata tana zaune a cikin 'yan Najeriya zuriya, amma wata mata tana zuwa daga cikin masu hidiman masallaci, sai ta ce ke tashi a nan, ga can mutanen. Sai suka ce ya aka yi ta gane ya aka? Sai ta ce zaman 'yan Najeriya daban ne, zaman waɗancan daban. Haka za su zo su zauna wargaji. Mun gane wannan da kyau ko? Ko a kwanciya ana so ka zaɓi kwanciya irin na annabi ne. In ka tashi ka kwanta a gefenka na dama a yayin kwanciyan farko, in ka tashi juyi ka yi juyi a hagu. Kaga babu abun da annabi bai bayyana mana ba. Da haka kimtsi da abun da yake da kyau yana da kyau. Sannan kuma akwai zama da annabi ya hana, shi ne zama musamman ga maza, musamman kuma ranar Juma'a an hana zaman ɗaure ma. Ma'ana shi ne mutum ya zauna ya ɗaga ƙafafuwan shi, ya ɗauki mai hannayen shi, ya rungumo ƙafafuwan shi guda biyu. Yawwa, to irin wannan zaman an hana. Mun gane wannan da kyau ko? Saboda me? Idan ya zama kwarjalle ne a jikin mutum, to ba kallon babu daɗi. Mun gane wannan da kyau ko? Zaman dalo gaji kenan. To amma idan mutum ya kimtsa ya zauna, za ka samu akwai yanayin da in ka zauna ka yi zaman 'yan sarki. Allah ya sa kun gane zaman 'yan sarki. Yadda yaron nan ya yi zama, shi ne zaman 'yan sarki yadda waɗannan, to za ka samu zama ne mai kyau ga wanda ya lulluɓe jikin shi. Mun gane wannan da kyau ko? Ko zaman kuntukuru, haka ake faɗan shi da Hausa. Zaman kuntukuru ko zaman 'yan sarki. Na'am.
Malam, sai masu neman addu'a. Akwai wannan bayar Allah ta ce bayan ta yi sallama ta ce malam Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai lada mizani, Allah ya karɓa mana ibadunmu.
Amin.
Ta ce mahaifinta shekarun baya da shi ake tafsirin maza kullum a wannan masallaci, amma shekaran bana ba shi da lafiya, ya samu matsalar shanyewar ɓangaren jikinsa wato stroke, yana gida baya fita. Yar uwarsa ma ta samu wannan matsalar, tana asibiti.
Ta ce don Allah a saka mana su addu'a.
Allah ya
Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗansu. Sai masu neman shiryan 'ya'yansu, sai masu marasa lafiya, sai matsalolin rayuwa daban-daban.
Allah ya yi kowa da yake cikin wata damuwa, matsala kowace iri ce, Allah ya yi kowa. Akwai waɗansu cututtuka a jikuna wanda wani ba zai iya ma faɗan kalan ciwon ba saboda yanayin yadda yake ji. Allah, muna roƙonka ka ɗauke cututtuka a jikinmu, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda muke jin alama muke zargin ko kaza ko kaza ne. Allah, ka shafe a zuciyarmu, ka ɗauke cututtuka. Allah, ka amintar da mu daga tsoro. Allah, ka amintar da mu daga firgici da razani. Ba mu da wani ubangijin da za mu roƙa koma bayan ka. Allah, ka biya mana dukkanin buƙatunmu na alkhairi. Abinda muke nema a gurin Allah, Allah ya ba mu. Wanda muke neman tsari ko muke tsoro, Allah mana katanga da shi. Hadha billahi tawfiq, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.